Kun ga wannan rayuwar da muke kukan babu babu, wallahi idan an kwatanta ta da rayuwar da sahabbai suke ciki, mu kan kama aljanna muke. Kaga dai su ne bayan Allah na ɗaya, su ne makusanta Allah. Yanzu gidan annabi a gaya maka, gida fa na manzo Allah, wallahi ko a hoto aka nuna maka a tarihi yadda aka ce ga ɗakunan annabi, wallahi sai kan kamar baka yadda ba. Wallahi malam, ɗakuna ne matsatsu da ƙasa a ciki da ciyawa rufin. In an nuna ma kwanan da annabi yake cin abinci, za ka yi mamaki. Akwashi na itace, shimfiɗar da annabi yake kwanciya ciyawa ce da yashi, ciyawa. Gidan gabaki ɗayansa duka gaba ɗaya bai kai falon wani ba, bai kai ba. Da ɗakunan matan nasa guda tara duka, wallahi bai wuce falon wani mutum ɗaya a cikin kuwa. Ko yanzu ka je tarihi a gaya ma ainihin location ɗin masallacin Annabi a lokacin da yake raye guda nawa ne, ka je ka duba daga masallacin Annabi na yanzu yadda ya girman sai ka duba tsohon masallacin yadda yake, ba wai wanda aka yi ta kare kare ba, wanda annabi ya gama rayuwa a ciki. Bai kai masallacin hamsu salawat ɗin wani masallacin mu a cikin masallatan mu. Sun ci fata fata, sun ci buzu buzu ba, ka san buzu ai, buzu a jiƙa shi ya kumbura. Sun ci ganye, sun yi zaman yunwa, sun yi zaman babu. Sallah fa da suke yanzu idan mana nan, mu yanzu ana ruwa nan ai a rufe ne. To su masallacin Annabi idan ana ruwa, ruwan zuba yake yana daga a cikin tabo fa suke a Daidaita Sahu tabo. Haka za a yi sahu cikin caɓi, a yi sujjada cikin caɓi, a yi zaman tahiya cikin caɓi. Wallahi ya za su yi? Ni fa ni da kai ga abubuwa na zamani da Allah ya kawo mana na more rayuwa, na kaza na kaza, amma mun manta. Ko keke ba su da shi a lokacin su, keke babu, keke ne da zaka taka wallahi babu a lokacin annabi. Kafa suke tafiya da ita sai dabbobi. Duk wanda Allah ya kai shi ya je umra ko aikin haji, ya duba nisan tafiya tsakanin Makka da Madina, awanni ne da mota mai shegen gudu, awanni yake, kuma cikin duwatsu da ƙyar ka ga bishiya fa. In ka ga bishiya dasa ta aka yi galiba, sai wanda suke cikin daji busassun kaya, zafi ne kawai, bakin dutse ne zaka gani. Wannan hanyar motar malaman tarihi suke cewa nasira ita ce dai annabi ya bi da ƙafa, da ƙafa. In suka hau abun hawan, suka hau, suka hau, suka ga ya gaji, sai su sauka, sai shi ya tafi a ƙafa, shi ma ya huta, su ma su taka a ƙafa. Mutum uku suna bin raƙumi ɗaya. Ni fa ni da kai yanzu fa wani abu aka mana shi jirgi yau ya sauke mu, amma ba ma gode wa Allah akan wannan. Kaga in so ne ai Allah ya fi son annabi akan kai, ya fi son sahabbai akan kai, amma ka duba hakurin da suke da rayuwar da suke. Ana sallah fa zaka ji mutum ya faɗi, me ya kada shi? Wallahi yunwa, yunwa ita ta kada shi. Amma a hakan zai zo masallacin. Sun haƙura, Allah ya girmama su, yanzu suna gidan aljanna sun huta. Ni kuma ni da kai Allahu alam, Allahu alam. Ya mana duk abin da zai mana. Keken ɗinki fa babu, duk ɗinki duk kayan da suke sa a hannu suke ɗinki, a hannu ɗinkin hannu suke. Injin niƙa babu, sai dai su dake shi. Babu kaza, babu kaza. Wannan wutar ba su santa ba, wannan wutar ba su santa ba, fanka ba sani ba, sai dai mafici. So duk lokacin da musulmi ya wayi gari yana sallah yana azumi, to ya gode wa Allah.